إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم فصل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم بإحسان إلى يوم الدين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya sare mana haɗuwa a wannan yammaci na Litinin 3 ga watan Muharram a lissafin sabuwar shekara ta hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1444, wanda kuma shine 1 ga watan 8 a shekara ta 2022. Kamar yadda muka alkawarta, a wannan rana ne Allah ya kaddara dawowarmu ci gaba da darussa da aka saba yi mako-mako a bayan yankewa na wani lokaci mai yawa tun kafin Ramadan, saboda zuruf ba a samu tafiye-tafiye da aikace-aikace haka. Amma insha Allah ta'ala wannan karo mun dawo, kuma dukkan darussan za su dawo bi idnillahi ta'ala. Da wannan da aka saba yau Litinin na sunna da masu inkarinta, da Alhamis kuma Umdatul Ahkam, da safiyar Alhamis din Minhajis Sunna. Kamar da kuka sani, mun dawo da darussan Minhajis Sunna nan da asuba ranar Alhamis da asuba insha Allah, da yamma kuma shi Umdatul Ahkam. To insha Allah haka har na asuba da waɗanda ake a Birnin Kudu, musamman su Kashfu Shubuhat Asabar, Ighathatul Lahfan Lahadi, darussan ɗaliban ilimi dai da aka saba duka, insha Allah komai zai dawo insha Allah ta'ala. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya sa mana albarka a abubuwan da muke karantawa, kuma Allah ya ƙara kyautata mana niyoyinmu. Inda muka tsaya a darasinmu na ƙarshe, wannan shine zama na 56 ko? Sai dai 50. Yawwa, zama na 56 a jerin zama da muke dangane da bayanin sunna da muhimmancinta da wajibcin binta, da kuma bayani akan waɗanda suka karkace mata, sawa'un masu adawa da ita da wanda suka jahilce ta da wanda suka ɗauki dai manhajin da ya saba mata, tun daga tsofin ƙungiyoyi har zuwa na yanzu. Mun tattauna abubuwa dai da dama. Na san alhamdulillahi yan uwa suna bibiya, kuma mutane da yawa sun yi kira a daure waɗannan darussa da muke yi daga sauti a mai da su rubutu. Kuma alhamdulillahi wasu 'yan uwa sun fara wannan aiki, an rubuce lakcoci sama da 30 suna nan yanzu a haɗe, suna jiran da za a buga insha Allah ta'ala. Za kuma a ci gaba da aikin har zuwa dai inda muka tsaya. Mun ɗauko wannan karatu da a matsayin da 'yan lacca kawai za a yi a haƙura, amma sai ya buɗaɗa ya buɗaɗa, kuma Muka ga amfanin buɗuwar tasa da buƙatar a ci gaba da shi yadda ake yi ɗin, ba don komai ba sai saboda buƙatar da muke da ita a zamanin da muke ciki yanzu, mu ƙara fahimtar a sunnar manzo Allah sallallahu alaihi da muhimmancin nata. Na san dai ba wai karatu ne mai zurfi dangane da abin da ya shafi wannan matsalolin ba, baya wuce tambihi da faɗakarwa da jan hankali da tsoratarwa da kuma nuna hatsarin da ke cikin irin ƙungiyoyi da suka taso na ƙyamar sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda suka yawaita a wannan zamanin namu. Babu wani addini da ake ƙyamatarsa gaba ɗayan mabiya sauran addinan da ba shi ba suka yi ca a kansa wajen yaƙarsa da tuhumarsa da abubuwa sai musulunci. Kai ka ce an tattauna ne, an haɗa kai a yaƙe shi. Duk wanda ba musulmi ba za ka ga ba abin da ya dame shi irin musulunci, baya son sa, baya son ya yaɗu, ko sunansa baya son ji, baya son ya ga ci gabansa. Kuma dama wannan ɗabi'a ce ta gaskiya ita duk inda take. To haka nan kuma a cikin musulunci ba abin da ake yaƙa irin sunna, sawa'un a cikin musulmi wanda suka jahilci sunnar, haka nan kuma waɗanda ba musulmi ba da suke goya musu baya. Wannan zai nuna maka muhimmancin a mai da hankali kan faɗakar da masu dangana kansu zuwa ga sunna ɗin, su masu fahimci sunnar yadda ya kamata, sannan kuma su jajirce wajen ba ta kariya da damuwa da ita. Amma kuma wannan ba zai yiwu ba sai da karatu, karatu mai zurfi, kuma a ɗora shi akan fahimta mai kyau. Kullum muna faɗi, bayan da za a yi mutum ya ci nasara wajen baiwa sunna kariya sai idan ya lazimci hanya mai kyau da ta ginu akan Ƙur'ani da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wato hadithai, da kuma fahimtar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da tabi'ai da kuma ɗalibansu, ma'ana manhajin magabata. Idan har ba shi aka lazimta ba, to ba za a iya baiwa sunna kariyar da ya kamata ba. To mun ɗauko tattaunawa akan firƙoƙi da ɗaɗɗu, muka tattauna akan khawarijawa, mu'tazila, shi'a, muka shigo kuma wasu daɗaɗɗun da kuma wanda tasirinsu har yanzu yana nan, ash'ariya da sauransu, sufaye ɗan ishara haka. Sannan kuma muka shigo mustashriqun daga cikin waɗanda ba musulmi ba da suka shiga fagen karatun addinin musulunci da manufofi daban-daban, kuma duk mun bayyana. Muka yi magana kuma akan ɗaliban mustashriqun. Bayan nan sai muka shigo tattaunawa akan almadrasatul aqliya alhaditha, wato mahanga da makaranta ta waɗanda suka damu da kallon abubuwa a hankalce. Wannan wata makaranta ce da ta samu a wannan zamanin da muke ciki. Muka ɗauko tushen tarihinta da mazajenta. Mun yi magana akan mutum biyu a cikin waɗannan mazaje, Jamaluddin al-Afghani da Muhammad Abduhu. Mun ce insha Allah a wannan zama na 56 za mu tattauna akan ɗalibin Muhammad Abduhu, shine Muhammad Rashid Rida. Insha Allah shi za mu tattauna akai. Ba wai saboda waɗannan mutum uku su kaɗai su ne almadras, su ne makarantar ba, amma saboda tasirin da suke da shi a wannan makaranta. Ana kiranta makaranta ba wai ginannen ɗaki da ake karkon dai fahimci me ake nufi. Ana nufin Duk inda ba za ka iya ce musu ƙungiya ba, dama da ƙungiya ce da shugaba za ka ce ƙungiyar nan mai suna kaza. Amma idan tunani ne, thought ne, to akan kira shi makaranta, ce makarantar, akan faɗa ce makarantar Ibn Taimiyya, ko kaga ai ba aji yasa ɗalibansa ya koya musu ba. Makarantar Sheikh Muhammad bin Abdulwahab al-Islahiyya, makarantar kaza, makarantar kaza. To makarantar waɗanda suke son su gina al'amura akan hankali, addinin kuma a canza masa tafiya da mahanga don ya dace da zamani. Su suna ganin, musamman wanda za mu tattauna a kansa yanzu, Muhammad Rashid Rida, yana cikin waɗanda suka yi nisa a wannan fagen, suka ɗora karantar da musulunci akan abin da ya shafi wannan tsarin na modernism, a sabunta musulunci, saboda sun rayu a zamanin da ake tuhumar musulunci da ci baya da ƙasƙanci da talauci da rashin wayewa. Komai Turawa suka ɗauko sai su yaɓa wa musulunci, shine ya jawo kaza da kaza. Har waɗanda suka tasirantu da Turawan su ma kuma suka ɗauki wannan abu, kamar da muka yi magana akan mustashriqun. To garin su ba da kariya ga wannan tuhume-tuhumen da ake wa musulunci, sai suka ga cewa musuluncin ne yake buƙatar wasu abubuwa nasa a cancanza su, a cancanza su yadda za su dace da zamani. To wannan shine siffar da za ka fahimci wannan makarantar da shi sosai, ta fifita hankali hatta akan nassoshi. An ce nassoshi nan ba iya maganar hadithai ba ne. Ita wannan makarantar ba iya maganar hadithai ta kuskurewa ba, zan ce ba dukansu suke da adawa da hadithai ba, ba adawa ba ce, wasu kuskure ne na fahimta, kamar musamman dai shi Muhammad Rashid Rida ba ka sanya shi a cikin a'ada, ma'ana makiya na sunna, illa ka ce tasirantuwar da ya da malamansa, kamar da za mu zo mu ji, musamman Muhammad Abduhu, shi sanya ya ɗauki wannan manhaji. Wani ya fahimta, wani gun bai fahimta ba. An yi rubuce-rubuce dai da yawa a kansa, zan ambata insha Allah in mun zo kansu. Amma babban abin da nake so in kai gare shi shine wannan makaranta tana cikin hanyoyin da suka buɗe wa 'yan zamani ƙofar a riƙa sukan wasu abubuwa na addini, musamman wasu abubuwan da suka zo a hadisai. Su masu wannan makaranta ba iya hadisai suke taɓa ba, har ayoyin Ƙur'ani idan suka ga a fahimtarsu ba su dace da abin da suke so ba, sai su yi musu tawili. Shi yasa da yawa daga cikinsu suke ganin ba zai yiwu a karɓi ƙur'anin nan yadda yake a tafi a kansa ba, dole ne akwai wasu ayoyi da sai an canza musu fassara. Waɗanda suke da tsaurin ido a cikinsu za ka ji sun ce ai shi kansa dama ƙur'anin an saukar da shi ne a wani zamani, kuma zamanin ya saba wannan zamanin da muke ciki. Don haka dole ne in muna so addinin mu ya karɓu, al'ummomi su yadda da mu, su zauna da mu, to dole ne mu canza tafiyar da fahimtar daga ta wancan zamani mai tsawo zuwa abin da zai dace da zamaninmu. To wannan kuma dole ne zai buɗe dama ko zai buɗe ƙofa ya ba da dama ga a taɓa nassoshi. Cewa kar a taɓa nassoshin nan da tawili baya nufin ba a fahimta, kamar da masu irin wannan makaranta suke so su nuna, su liƙa wa Ahlus sunna cewa ba sa fahimta, kawai haka ake karanta nassoshi a haddace. Sam sam ba haka ba ne. Amma don a tabbatar da ƙadasa da tsarki da tsaro da Allah ya alkawari ga Alƙur'ani da kuma dai wahayi gaba ɗaya har sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to dole ne ya zama cewa an ba su kiyaye wasu, an ba su kulawa, an ba su kariya. Ba haka kawai kowanne mutum zai karanto wani abu ko ya ɗauko wata fikira ya zo ya ce a wannan ayar bata dace ba, sai an canza kaza, sai an canza kaza. Shi mutum idan bai yarda da abu ba, to duk wayanka ba zai sa ya yarda da shi ba. In dai Turawa ne waɗanda ba musulmi ba General kamar da ake cewa Turawa, ma'ana duk wanda ba musulmi ba, duk yadda za ka yi ka canza ma'anar addinin ka domin ya dace da yadda suke so, to ba za su yaba maka ba har sai ka bar addinin gaba ɗaya, sannan za su ji daɗi. An ko dai za ka tsaya kana da sunan musulmi, to duk sassaƙar da za ka yi da zaftarar da za ka yi wa nassoshi da kuma hadisai, ka ce da wannan ai khurafa ce, myth ne, mu ba mu yadda da shi ba, dole ne dama hadisan da suke cewa kaza da kaza nan mu dan aje su a gefe, to ba yadda za su ba, ba yadda za su ba. Wanda aka saukar wa Qur'ani shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba Allah madauki ya gaya masa ba? Walau annana nazzalna alaihimul mala'ikata ko wa kallamahumul mauta wa hasharna alaihim kulla shay'in qubulan ma kanu liyu'minu bihi. In zancen suna neman a kawo musu hujjoji ne ko a ba su ayoyi su ga mu'ujizozi, wacce mu'ujiza ce Annabi sallallahu alaihi wasallam bai zo da ita ba, amma sun yi imani? Yawwa, don haka yana da kyau 'yan zamani masu son dole ne sai an canza musulunci ya dace da zamani. Na farko ma tukuna da ya kamata a fahimta tunanin cewa musuluncin bai dace da zamani ba rashin fahimtar musulunci ne. Musulunci ya dace da kowane zamani, babu wani saɓani tsakanin musulunci da zamani. Amma dama abin da ake so a fahimta shine kada ka ɗauki wani tunanin cewa kai makaskanci ne saboda ka bi musulunci, duniya ba ta son abin da kake kai kuma kana son a tafi tare da kai, don haka sai ka zo ka canza musulunci saboda a ji daɗin tafiya da kai. Ba ka buƙatar wannan, ba ka buƙatar wannan. Mu tsaya a musulunci na asali, musuluncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda ya bar sahabbai a kai. Wannan ita ce kaɗai hanyar tsira. To kar mu shiga cikin natija da sakamakon wannan makaranta, insha Allah za mu zo mu ƙara reraya a kai, mu tattauna akan wannan bawan Allah wanda shine na uku a cikin waɗannan mazaje. Dalilin zaɓar waɗannan mutum uku shine tasirinsu. Jamaluddin Afghani a matsayinsa na farko, Muhammad Abduhu a matsayinsa na wanda ya fara tanfizi, Muhammad Rashid Rida a matsayin ɗalibin da aka rena akan wannan makaranta na farko, kuma wanda tasirinsa ya yaɗu ta hanyar majallarsa. Yana da majalla sunanta Majallatul Manar. Wannan majalla ba iya Misira ta tsaya ba, ta tafi duniya wurare da yawa, ƙasashe da yawa, kuma a sakamakonta an samu yaɗuwar fahimta irin tasa a wasu wurare. Duk da cewa Muhammad Rashid Rida ba za ka ce 100% komai nasa na almadrasatul aqliya ba ne, za mu zo mai bayani. Yana da tawajjuhi mai kyau akan madrasar salafiyya ta wani ɓangare, da kariyar da ya baiwa da'awar Muhammad bin Abdulwahab sosai, da littafan Shekul Islam Ibn Taimiyya ya karanta su da yawa, wanda ɗalibansa su ne suka kafa Ansarus Sunna da kuke ji ana cewa Ansarus Sunna ta Egypt da Ansarus Sunna ta Sudan. Yawwa, tasirin wannan abin da ya taimaka, da haka yana da tawajjuhi salafi, amma saboda tasirantuwarsa da wannan abu da ya liƙu da waɗannan mutane su Muhammad Abduhu musamman, to sun bar masa gyauran wasu abubuwa da hatta bayan rasuwarsa wasu ba tuba daga gare su ba, suna nan a cikin littattafansa, waɗanda wajibi ne a bayyana saɓawar sunna yadda ya yi a wannan wurare. Wasu abubuwa da suka shafi ashiratu sa'a da makamantansu dai za mu zo duk mu magana akan wuraren da yake da matsaloli. A shi dai kamar da muka ji sunansa Muhammad Rashid ibn Ali ibn Rida ibn Muhammad Shamsuddin ibn Sayyid Bahauddin ibn Sayyid Mulla Ali Khalifa al-Baghdadi, sunansa kenan.
Mutumin Sham ne shi, an haife shi a garin Kalamun a Sham, Siriya kenan. Shi asalin mutumin Siriya ne, ba Egyptian ba ne, kuma bai je Egypt ba sai da girmansa. Da haka uwayensa da komai da karatunsa na Sham ne, sai daga baya ya koma Egypt kuma ya zauna ya tasirin da ya yi, kuma a nan ne ya rasu, kamar da za mu zo mu tattauna. A garin Kalamon, a ƙarƙashin ƙauye ne ƙarƙashin Tarabulus. Tarabulus guda biyu ce, za ku ji malaman tarihi suna ambatawa. Akwai Tarabulus al-Sham, akwai Tarabulus al-Gharb, Tripoli. Tarabulus al-Gharb ita ce ta Libya, ita ce Tripoli. Yawwa, Tarabulus Sham kuma sunanta Tarabulus, tana a Syria. To ƙauyen su a kusa da nan ne, a nan ya rayu. Shi duk lokacin da ya magana, malamai suna ce yakan dangana kansa ga Alil Baiti, yana cewa shi yana da nasaba zuwa ga Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu. Shi yasa sau da yawa a cikin maganganunsa za ka je yana cewa jadduna al-Murtada alaihi salam. In yana magana akan Ali, shi kakanmu al-Murtada, shine lakabin Sayyidina Ali dama, al-Murtada. Ko ka ji ya ce jadduna Hussein, jadduna Hussein ibn Ali. Yau to yana yawan faɗin wannan, ko ya ce jadduna al-Imam Ja'far as-Sadiq. Yakan faɗi wannan sosai, yana faɗi. To har akwai wani malami sunansa Hasib As-Samarra'i, ya rubuta littafi sunansa Rashid Rida Al-Mufassir. Rashid Rida Al-Mufassir sunan littafin kenan. A shafinsa na 283 har yi rubutu, ya yi bincike akan, ya ɗora wa kansa binciken gaskiyar wannan nasabar ko rashin gaskiyarta, inda ya tafi ya ce ya bincika, ya bincika zuwa gidansu, ya tafi gidansu Rashid Rida, yan uwansa da suka rage, ya fara binciken ta nan ko zai samu wani abu sabo da zai tabbatar masa da wannan dangantaka. Shin kakansu Mulla Ali Khalifa ɗin nan, wanda shine Al-Baghdadi wanda aka ambata a nasabarsa na ƙarshe, shin da gaske yana da alaƙa da Ahlul Baiti ko ba shi da alaƙa? Zancen dai wannan ba wai muhimmanci ne da shi mai yawa ta ɓangaren abin da muke tattaunawa ba, amma dai labari ne na mutum, in kana faɗinsa za ka faɗi komai akan abin da aka rubuta a kansa. Musamman kuma dai yakan nasabta kansa, shin ya tabbata shi yana da alaƙa da Ahlul Bait ko bai tabbata ba? To shi malam Hasib As-Samarra'i yana cewa gaskiya bai tabbata ba, sai da ya je har Najaf. Domin a Najaf in kana so ka san, suna cewa a Najaf in kana so ka san su wane ne haƙiƙanin masu nasaba da Ahlul Baiti, akan samu wannan saboda damuwarsu da wannan, kuma saboda alaƙa da humusi in na Shi'a in ya zo, iya masu alaƙa da Ahlul Bait su ake rabawa. To duk sai ya ce ya duba hatta sunayen waɗanda suke da gidaje daban-daban na Alawiyun waɗanda ake dangana zuwa ga Ahlul Baiti, to babu mai suna Mulla Ali Khalifa kakan shi wannan bawan Allah. Sai shi to la'alla yana daga cikin yan wato Ahlul Baiti na Baghdad. Yace ya tashi ya tafi Baghdad, ma bai haƙura ba, ya je Baghdad ya bincike a gidan Naqibul Ashraf, shi ne babban wakilin Ashraf. Wance Ashraf ana nufin waɗanda suke dangana kansu ga Ahlul Baiti, kamar da muke cewa mu ma'anan sharifai. Yawwa, ya je babban gidan sharifai a Baghdad, shi ma ya yi bincike, ya bincike ko akwai mai suna Mulla, ba Mulla da lamun ba, Mulla da nunu, Mulla Ali Khalifa, shi ma ya ce bai samu ba. Da haka dai yanke hukunci cewa La'alla Malam Rashid Rida ya samu wannan tunanin ne daga wurin wani daga cikin 'yan uwansa, suna faɗin cewa suna da alaƙa da Ahlul Baiti, shi kuma ya ci gaba da faɗi ba tare da akwai abin da zai tabbatar da haka ba. An haife shi ran Laraba 27 ga Jumada al'ula a shekara ta 1282 na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda ya daidai da 18 ga watan Oktoba 1865, ba 19 ba, 1865, 1865 aka haife shi a wannan gari kamar da na ambata, garin Kalamon a Tarabulus Asham. A nan ya shiga makarantar allo, ya koyi karatun Alkur'ani da rubutu, ya koyi kuma ƙa'idojin lissafi da hisabi. Ya samu shiga makarantu guda uku duka a Sham. Akwai Almadrasatar Rashidiyya a Tarabulus Sham, makaranta ce ta daular Uthmaniyya ta Taki a lokacin, ita ta kafa ta. Amma daga baya bayan yan shekara ɗaya ya barta, ya koma wata makarantar ana ce mata Almadrasatul Wataniya Al-Islamiyya, ita ma a garin Tarabulus. Ita kuma wani malami sunansa Sheikh Hussein Aljisr shi ne ya kafa ta. To a cikin wannan makaranta ana koyar da Faransanci, ana koyar da Turkanci, amma da Larabci ake karatu, amma har da yaren Taki da yaren, tunda a lokacin daular Uthmaniyya ne. Yawwa. To kuma daga baya wannan malami Hussein Aljisr, yana da kyau ku riƙe daga nan wurin, shine malamin farko da ya fara tasiri akan shi Muhammad Rashid Rida. Sunansa Hussein wane? Aljisr. Bayan ya bar makarantarsa, yana shekara 12 ya bar makarantarsa ya koma wata makarantar Almadarisu Diniya bi Tarabulus. To anan ne ya ci gaba har ya kammala karatunsa. To amma alaƙarsa da Hussein Aljisr ba ta yanke ba, ya ci gaba da alaƙa da shi. Akwai wasu karatuttukan da yake zuwa wurinsa ya yi, har ya zama dai shi kansa ya yadda da tunani da ƙwaƙwalwa irin ta Muhammad Rashid Rida, irin zakakuran nan ne shi ma. A kun ga duk wanda muke karanta nan babu wani wanda ba zakakuri ba a ciki. Inda ake samun matsala dama a maslak ɗin ne, manhajin da mutum ya shiga, kamar da zamu gani magana. Shi sai da ya kai ga yana neman shawararsa akan abubuwa, malamin yana neman shawarar shi Muhammad Rashid Rida, ce me kake gani akan abu kaza, me kake gani akan abu kaza. Sai da ta kai shi ne malami na farko da ya fara ba shi shawarar ya fara rubutu a jarida. To daga nan ya fara haɗuwa da harkar jarida, har yana da column. Wannan fa duk a ina? A Sham. Bai taso ya zo Misra ba. In kana zancen a dunkule tasirin, kamar da Suleiman Alkharashi yake ambatawa, zan zo ambata mana insha Allah cikin muqaddimar da yayi a cikin ta'aqqubatin Sheikh Suleiman Ibn Sahman da yayi akan shi Muhammad Rashid Rida akan wasu mawaqif, yana ambata cewa in ka kalli rayuwar Muhammad Rashid Rida, abubuwa huɗu ne suka yi masa tasiri a rayuwa. Abubuwa huɗu su ne suka gina tunaninsa. Abubuwan nan biyu mutane ne, biyu kuma manhajoji ne ko littattafai. Mutane biyu su ne Jamaluddin al-Afghani da kuma Muhammad Abduhu. An fahimta? Sai kuma littafi ɗaya, sai wata majalla ɗaya. In ka haɗa waɗannan, duk abin da ya samu Muhammad Rashid Rida da karatun da ya yi da tasirin da ya yi na abubuwan biyu kuma da littafin Ihya Ulumuddin Da kuma majallar Al'urwatul Wuthqa ta su Muhammad Abduhu. Wannan karance-karancen majallar yana cikin sababin abin da za mu zo mu ji. Ku riƙe nan abubuwa huɗu su ne suka yi shefin ƙwaƙwalwarsa, wanda duk abin da aka samu daga gare shi to yana koma zuwa ga waɗannan abubuwa ne. Tafirantuwarsa da Jamaluddin al-Afghani, har ya rubuta masa takarda, tunda in kun kula ba manta ba, shekarun sun rayu lokaci guda. Ya rubuta masa takarda yana neman izini ya zama ɗalibinsa ko da daga nesa ne, saboda yadda yake burge shi. Kuma dai na san tun tattaunawa da muka yi akan Jamaluddin Afghani ba ku manta waye shi ba, ko kun manta? Ku koma ku ji abin da muka tattauna akan Jamaluddin al-Afghani, waye shi. Haka nan shi Muhammad Abduhu. Sannan dangane da Muhammad Abduhu kuwa, alaƙarsa babba tasowa ya musamman daga Sham ya dawo Misira, ya zama ɗalibinsa na haƙiƙa, tare suke ko bal shi ne wanda ya baiwa Muhammad Abduhu shawarar lalle akwai buƙatar manhajin Azhar a canza shi. Menene abin da ya jawo ya zo da wannan tunani? Ba wai na magana canza Azhar ɗin ba. Farkon tahawulat ɗinsa, tunaninsa, shi da kansa yake faɗi cewa wata rana tun a Sham yana bubbuɗe takardu, yana ɗan kwalema ko bincike-bincike, sai tsinci edition guda biyu na majalla ko jaridar Al'urwatul Wuthqa. To daga nan ya ɗauka, sai da ya karance, bai ajiye ba sai da ya karance su kakaf. To tun daga nan da ya taso a ilimin addinin da sanin abubuwa dai iya gwargwadon inda aka ɗora shi. To amma daga ran da ya fara karanta wannan majalla, ya ce tawajjuhinsa ya canza. Ta kai ga kafin ya fara karanta wannan mujallar, an san shi da karanta littafin Ihya Ulumuddin na Gazali. To a nan ya damu da ta'abbudi da bauta, har ya yanke baya shiga wasu alaƙoƙi irin da normally ake samun mutumin da haka sufanci ta burge shi. Don haka ya taso tasowa ta sufaye a matsayin saurayi da ya shiga tasawufi. Ya karanta Ihya Ulumuddin kusan ba wai sau ɗaya ba, malamai suka ce ya yi shi ya sake karantawa, ya sake karantawa, ya sake karantawa, ya ta maimaitawa. To wannan ya masa tasirin da ya yanke daga mutane ya koma ta'abbudi. Kun ga wannan shine tasirin ne Gazali ko littafin Ihya Ulumuddin a kansa, shine littafin, wato littafin Gazali. To har sai da ta kai kuma a nan ya samu ƙarfin ƙoƙarin gyara mutane. Yakan tashi ya yi ilmantar, ya sa darussa, yana koyarwa, yana ƙyamatar masu laifi sosai, har yakan je mashaya ya yi wa'azi, ya ce ku tashi ku tafi sallah, an kira sallah. Ya yi nisa sosai akan al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar a wancan lokaci. To karanta wannan majalla kuma sai canza masa tunani daga harkar mai da hankali kan da'awa, kan cewa lalle kamar yadda mutumin nan yake faɗa, mai wannan jarida shine Muhammad Abdu, cewa musulmi suna buƙatar a zamanin yanzu a canza tunaninsu, su koma su aikata abubuwan da za su dace da zamani. In ba ku manta ba, mun tattauna a maganar mu da Muhammad Abduhu, shine fara kawo wannan zancen cewa lalle musulmi su tashi su yi muwakabatul, su yi gogayya da zamani wajen don me za a bar su a baya, don me za a riƙa ce musu ba su da wayewa, don me za a ce kaza. To duk wani majali su shiga cikinsa. Kun ga wannan abin ba wai laifin a cikin yin hakan ba ne. Akwai abubuwan da dama ana buƙatar a samu likitoci, a samu injiniyoyi, a samu waye, ko yanzu ai muna zancen nan, ko a samu musulmi da suka shiga cikin majali.
To amma yadda za su yi kuma da aƙidarsu ta musulunci cikin inda wasu abubuwa suka saba musu, to ba su damu da wannan gefen ba. Da kuma zancen a shiga harkoki na siyasa har yanzu duk suka ɗauko. To shi ne shi ma ya ɗauko waɗannan irin tunani cewa to ya kamata lalle a ɗau matakin yadda za a canza mutane daga zamansu na kawai abin da suka damu da shi shine karatun addini da ibada, masallaci, tafsiri da sauransu, to lalle su yi gogayya kuma da duniya. To haka ya ɗauko wannan tunani, shine kamar da suke cewa silarsa da al'urwatul wufqa ita ce wannan. Ga abin da yake cewa, yana cewa bayan ya fara karanta wannan al'urwatul wufqa, wannan jarida ko majalla, yake cewa fa ahdatha fi nafsi min al-hazzati wal infi'ali wal hararati wal ishti'ali ma qadhafa fi min tawrin ila tawr. Yace wannan abin da na karanta ya samar a zuciyata, ya samar da wani abu na tasirantuwa da ƙarfi, ya girgiza ni sosai, sai da ya cire ni daga inda nake tunanin nan ne daidai komai da komai zuwa wani abu daban. Yake cewa wa kana hammi qabla zalika, kafin wannan lokacin ya ce ni damuwata kana mahsuran fi tashihi aqaidil muslimin, da na damu da musulmi su gyara aqida, wa nahyihim anil muharramat, da hana mutane aikata abubuwan haram, wa haffahum ala ta'ati, da kwadaitar da mutane akan ayyukan da'a, wa tazhidihim fi dunya, in kuma ƙoƙarin kwadaitar da su su nisanci duniya. Amma bayan na karanta wannan jarida da na mai da hankali kan wannan jaridu ko majallu ta al'urwatul wufqa, sai ce fata'allaqat nafsi ba'da dhalika bi wujubi irshadil muslimina ammatan ila al-madaniyyati, cewa dole ne musulmi a koma kuma a canza su, maimakon wancan abubuwan na gyara aƙida da mai da su masu da'a ga Allah su bar ayyukan haram, kar a tsaya kan wannan, a koma kan jan hankalin musulmi su koma zuwa abin da ya shafi rayuwa madaniya, a tattauna a yi magana akan civil abubuwa da suka shafi rayuwar mutane, siyasarsu da sauransu, a fito lalle sai an canza mutane ta wannan ɓangaren. Wal muhafazati ala mulkihim, kuma lalle a ja hankalin musulmi su riƙe mulki duk yadda za su yi, kas su bari mulki ya fita daga hannunsu. Wa mubaratul umam aziza, kuma sannan su riƙa gogayya da manya-manyan ƙasashe, kar su zauna kawai a fi ƙarfinsu. Fil ulumi wal fununi was sina'ati, su yi gogayya da duniya ta ɓangaren waɗannan abubuwa, fannoni na ilimi da sciences da fannoni funun, arts da sauransu, da kuma sana'o'i, ana nufin manufacturing abubuwa, industries da makamantansu. Wa jami'i muqawwimatil haya, da kuma dukkan abin da rayuwa sai da shi take tsayuwa. Sai ce fataffiqtu asta'iddu lidhalika isti'dadan, ya ce tun daga nan na fara shirin wannan abu. To wannan shine ya harbo binciken ina waɗannan mutane, tunda a karance-karancensa zai ga yadda Muhammad Abduhu yake a kuzuzuta malaminsa Jamaluddin Al-Afghani, kaga yanzu ya san su. To tun daga nan kuma ya tashi neman ina zai haɗu da su, shine har ya rubuta wa Jamaluddin Afghani waccan takarda, yana neman ya zama ɗalibinsa ko da daga nesa. Shi kuma Muhammad Abduhu, bayan rasuwar Jamaluddin Al-Afghani kuma shine ya zo ya samu Muhammad Abduhu, wanda ka ce bayan rasuwar Muhammad Abduhu shi Muhammad Rashid Rida shine ya koma gaba ɗayan shugaban wannan makaranta, gaba ɗaya shine jagoranta. Bal hatta waɗanda suke Egyptians, 'yan Egypt ne, 'yan Misira ne na asali, ɗaliban Muhammad Abduhu ba su tasirantu da shi irin yadda shi wannan ɗalibi nasa na Sham Ya zo ya tasirantu da shi, har shi ne ma ya gaji makarantar, ya ci gaba da ɗora ta akan abin da ya fahimta. Illa kamar da kar mu ba a ce a zalunce, duk da ba mu zo kan wannan wurin ba tukuna, akwai abubuwa da yawa da ya canza akan abin da malamin nasa yake tafi, sakamakon alaƙarsa da ya samu daga baya da littafan Ibn Taimiyya. Wannan ya nuna maka, kan in gaggawar istintaji, amma dan kar in manta zan faɗi wannan. Wannan ya nuna maka cewa samari zaƙaƙurai masu ƙwaƙwalwa akwai buƙatar da iyayensu da malamansu su riƙa kula da su ne suke karantawa. Haka ne? Yawwa. Domin wani in ka bar shi cewa komai ya je ya karanta, shi yasa dama ake son tun farko farko a ƙosar da yaro in yana da irin wannan nahama ɗin da kwaɗayi na yi karatu, to ka cusa masa littafai da za su amfane shi, musamman wajen gina aƙida. Kun ga aƙida nan da kullum muke magana a kanta, in fa mutum ya rasa ta, to zai rasa komai ne na addininsa. Bai san lokacin da zai rasa girmama Qur'ani ba, bai san lokacin da zai rasa girmama hadisai ba, bai san lokacin da zai rasa girmama sallah da azumi da zakka ba, saboda me? Foundation ɗin zamansa musulmi ya yi wasa da shi. In ko aka gina masa ita, ya ginu da sanin girman Allah, da sanin girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, girman Alqur'ani da girman hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da cewa waɗannan wurin babu mataɓa a cikinsu, ma'ana ba wuraren da za a yi wasa da su ba ne, thawabit ne, ba wuraren da za a iya cewa za su canza gwargwadon zamani ba ne. Waɗannan thawabit ne, ba a taɓa su. In yaro ya ginu akan wannan da fahimta kuma mai kyau, kuma yana bibiyar littattafan malamai masu manhaji mai kyau, to za ka ga insha Allah zai tsira. Duk abin da zai zo karanta daga baya ba zai masa tasiri ba. Amma in ya karanta komai da komai a zamanin da ƙwaƙwalwarsa ba ta gama ginuwa ba, to zai iya ɗaukar abubuwan da har rasuwarsa ko ya samu wasu abubuwan gyara, to ba zai iya fita daga komai da komai ba. Wannan shine abin da ya faru dangane da Sheikh Muhammad Rashid Rida rahimahullahu ta'ala. Kun ga dai yadda ya taso, malamai suna cewa dama bai ginu ginuwa mai ƙarfi ta ilimin addini a Sham ba, da ya zo kuma ya haɗu da malaminsa Muhammad Abduhu, irin tafiyarsa ya ci gaba da yi. To tun da Allah ya sa yana da son karance-karance, akwai Matba'atu Bulaq, za ku riƙa jinta, duk ɗaliban ilimi sun san Matba'atu Bulaq, tana cikin matba'o'i da suka himmatu sosai da yaɗa littattafai na magabata. Kun san daga cikin alheran da muka samu a wannan zamanin, babu irin abin da ya kai fito da littafai da ɗaɗɗu na malaman can baya. Shi yasa za ka yi bawa irin waɗannan matba'o'in su Bulaq, al-matba'atu salafiyya, matba'ar su abin nan, matba'ar islam nan, addarin Islami ne a Sham da sauransu, a Beirut, waɗanda sun buga littattafai na manhaji mai kyau. Malam Albani, maktabar Zahiriya da ya samu a Sham, littafan da aka buga ta wannan ya amfana da yawan karance-karancensa, ya karanto littafan da ko labarinsu da ba a ji. Yanzu a zamanin yanzu irin littafai da ɗaɗɗu na aƙida wanda in ba waɗanda suka yi takhassusi aƙida ma wasu ba su san su ba. Littafan sunna masu suna sunna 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 kawai suna da yawa. Sunna na irin su na su Imam Ahmad bin Hanbal, ɗansa Abdullahi, sunna na Al-Khallal, ga sunan da yawa. Ka ɗauko irin su sunna na Allalaka'i, ka ɗauko manya-manyan littafai duk ga sunan a shari'a na Al'ajuri, wasu littafai duk da ba a san su ba. Waɗannan maktabobi da kuma alhamdulillah jami'o'i da aka samu, musamman jami'o'in Saudiya, alherin da suka yi aiki a kansa na fito da zaƙulo waɗannan irin littattafai, Ba a samu a baya waɗanda suka yi irin wannan hidima ba. To a matba'atu Bolaq a Misra, shi Muhammad Rashid Rida ya karanta littafai da yawa. A nan ya haɗu da littafan Ibn Taimiyya, ya riƙa ganin ta inda ya shigo, musamman kun san Muhammad Abduhu a cikin Al'urwatul Wufqa da ya rubuta ya yaƙi khurafat, mythology, harkar camfe-camfe. To wannan abu, kasan duk mutumin da yake son ya tafi da zamani, za ka ga yana kyamar abubuwan da ba su da dalili ɗin nan haka, su camfe-camfe da makamantansu. To ta nan ya shiga dai, sai daga rubuce-rubucen su irin su Ibnu Taymiyya, ya haɗu da kuma littafan Malam Muhammad bin Abdul Wahab, su ma suna ta maganganu akan a yaƙi bid'o'i, a yaƙi shirka. To ta nan wurin sai ya tafi zuwa ga karɓar waɗannan irin abubuwa, sai ya masa amfani ta nan wurin. To har ya canza wani abu na manhajin Muhammad Abduhu a hankali a hankali, wanda ko a wajen tafsirin Manar da ya ci gaba da yi na nasa, za ku ga manhajinsa ya saba wa na Muhammad Abduhu a wasu abubuwa ɗin, ya samu gyara a kai. To wannan dai idan ɗalibin ilimi ya mai da hankali ya karanta waɗannan abubuwa, zai ga abin da zai samu a ciki. To abin da na so dama in ambata mana haɗuwarsa da shi Muhammad Abduhu da kuma tasirin ne. Mu ƙyale maganar Gazali, Ihya Ulumuddin da sauransu, da Al'urwatul Wufqa, duk mun ji wannan maganganu. A haɗuwarsa da Muhammad Abduhu da rihilarsa da ya yi a shekara ta 1314 ta hijira, shine Jamaluddin al-Afghani ya rasu. Mun yi magana akan wannan. To shine shi Rashid Rida ya yi azuma cewa zai tafi Misir, ya kuma koma Misir. A can ne ya haɗu da Muhammad Abduhu, haɗuwarsa ta farko. Sun haɗu da ba ta farko ba kai zan ce, sun haɗu a Tarabulus. Shi ɗin Muhammad Abduhu ya taɓa zuwa Tarabulus, can suka fara haɗuwa. To daga baya kuma da ya dawo, lokacin da aka kore shi, ai mun kuma manta ba, mun yi magana an kori Muhammad Abduhu daga Egypt sakamakon shigarsa cikin harkokin siyasa. Yawwa, to daga baya da aka dawo da shi har zai zo ya zama mufti. To shine kuma shi Muhammad Rashid Rida ya yi hijira, ya bar Sham kacokan, ya dawo da zama a ina? A Egypt. To kuma shine haɗuwa ta tabbata tsakaninsa da shi. A nan ya haɗu da wannan bawan Allah. Ya zo Kahira a ranar 22, a 23 ga watan Rajab a shekara ta 1315. Duk dai wannan kamar yadda littafan da suka yi tarjama su suke ambatawa. Tun da malami ne na wannan zamanin, za ku ga rubuce-rubuce a kansa da yawa. Musamman zan zo in gaya mana a ƙarshe muka zo zancen aƙidarsa. Akwai wani Bamisire yana gabanmu da shekara ɗaya a jami'a Madina a kismin aƙida, Tamir Muhammad Mutawalle sunansa kenan. Shine wanda ya yi rubutunsa a kan wannan bawan Allah, manhajin Muhammad Rashid Rida a aƙida. Duk waɗannan abubuwan da tarihinsa da waɗannan shigarsa daga ina zuwa ina duk ya ɗauko. To ba iya shi ba, wasu ma sun yi da yawa. La'alla a ƙarshe mun gama zan ambata mana wasu daga cikin littattafan da za su amfani mutum wajen sanin wannan. Ba don komai ba, kamar da na ambata muhimmancin magana akan waɗannan mutanen, za ka iya cewa su ne waɗanda suka buɗe ƙofofin modernizing Islam. Kuma wannan modernizing Islam ɗin da tunanin duk 'yan modernist ɗin sun yi amfani da waɗannan rubuce-rubucen. Babban abin da suka jawo wa musulunci shine sanya rauni ga karɓar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine alaƙar mu da waɗannan mutane, tunda muna zance ne akan me? Sunna da masu inkarinta. Tunda waɗannan mutanen sun buɗe ƙofar ko a rena hadisai, hadisi ko a Bukhari da Muslim yake, waɗanda suke wannan makaranta kai aya ma sun yi tawili, ballantana hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko Za su iya ce maka su kawai ba su yarda da shi ba, ko su ya saba wa hankali. Kamar da shi da za mu zo mu ji abin mamaki, akwai abubuwa na ashiratus sa'a gaba ɗaya ya ce bai yarda da waɗannan abubuwan na abubuwan alamun tashin alkiyama, gashi sun tabbata a hadisai. To kuma kaga irin makarantar da ya biyo, akwai buƙatar a faɗakar da mutane ko babu? Kuma littafansa sun yaɗu da yawa. Na yanzu fa muka fara har lokaci yayi? To wannan haɗuwa tasu kuma da muke ambatawa, ya je har gidansa a unguwar Annasiriya, a nan suka fara. Wa kana awwal hadithin lahuma fi hadha al-liqa al-awwal an islah al-Azhar. Tun ranar farko da ya fara haɗuwa da Muhammad Abduhu, ya fara bashi shawarar ya kamata a gyara Azhar, a canza mata tunani. Shi tun da shi ya ƙoshi da wannan tunanin cewa in aka zauna aka bar musulmi iya waɗannan abubuwan kawai za su sani, to lalle akwai ci bayan zai ci gaba. In ko muna so mu ci gaba, to lalle a canza manhaji, a shigar da abubuwa da yawa. Kuma da ƙarshe Muhammad Abduhu ya karɓi wannan shawara, kuma an zartar da abubuwan da muka ambata lokacin da muka tattauna akan Muhammad Abduhu. Kaga dai wannan ya nuna haɗuwar tasu da hamasarsa ya zo, da kishinsa ya zo, kawai sai ya sa malaminsa ya canza tunani. Ku duba fa Muhammad Abduhu duk yadda yake, kuma a nemi ya sake canzawa. Ya akwai matsala sosai. وما قام به الأستاذ من إصلاحات فيه، وكان أول اقتراحه له عليه أن يكتب تفسيرا للقرآن. شنو فارا باشي شاورا يربط تفسيري نا القرآن، ينفخ فيه من روحه. Yace a cikin tafsirin Qur'ani sai ya hura wannan tunanin nasa, shine abin da ake nufi min ruhihi. Yawwa, ya busa wannan ra'ayoyin. Kun san tafsiri majali ne na komai mutum yake so ya iya shigarwa. Tafsiri darasi, tafsiri ta'alifi. Inda mutum ya ɗauko tafsirin Alƙur'ani mai girma, a cikinsa zai iya kuma. Shi yasa ku ga littafan tafsiri suna da yawa, kuma suna buƙatar ka sami malaman tafsiri ƙwararru da malaman aƙida ƙwararru su gaya maka wani tafsiri ne mai kyau. An fahimta? Saboda su malaman tafsiri kowa zai iya amfani da nassoshin Alƙur'ani wajen hidima ga aƙidarsa. Wannan musulmi ne, wannan ma musulmi ne, kowa musulmi ne, kuma kowa Ƙur'ani nasa ne. To amma in kana son ka yi tallan aƙidarka da sauri, to in ka kama tafsirin Alƙur'ani ba abin da ba za ka saba. To shine kun ga farkon shawarar da ya bashi, ya rubuta tafsirin Alƙur'ani, a ciki sai ya soka waɗannan ra'ayoyin na cewa sai an samu canji, sai an yi kaza, sai an yi kaza, akwai abubuwa da ba za a bar su haka ba, suna buƙatar a gyara su. To a lokacin falam yuwafiq Sheikh, bai karɓi wannan shawara ba, sai ba shi amsa ce: innal qur'ana la yahtaju ila tafsirin kamilin min kulli wajhi. Yace alqur'ani baya buƙatar tafsiri ta kowace fuska. Falahu tafasir kathira, akwai littafan tafsirai masu yawa. Atqana ko utqina ba'daha ma lam, ko atqana ba'daha ma lam yutqinha ba'dun. Wasu daga ciki sun kyautata abin da wani daga ciki ko wasu sashen ba su kyautata ba. Ma'ana wasu sun fi wasu wajen tanawulin matsaloli da kuma yin hidima ga abin da ake so su hidima gare shi. Sai shi walakin nan hajata shadidatun fi tafsiri ba'd ayati, amma dai akwai wasu ayoyin da suke buƙatar tafsiri. In ba ku manta ba, ai mun yi zancen bai rubuta tafsiri ba, amma ya zaɓi wasu ayoyi shi Muhammad Abduhu ko ya musu tafsiri irin nasa. To sakamakon wannan magana ne shawarar da shi Muhammad Rashid Rida ya bashi yayi complete Qur'an, sai shi a'a, amma dai zai ɗauki wasu ayoyi zai tafsirin su da za su dace da wannan manufa tasu ta a canza tunanin musulmi akan waɗannan matsaloli. Lokaci yayi? Tayyib. To ina ga mu tsaya a nan ɗin. Na ɗauka duk zancen namu bai wuce mu gama shi a yau ba.
Amma la'alla ya shimfiɗa da na ita ta ja mana wannan lokacin. In Allah kai mu mako mai zuwa za mu ɗora, la'alla kuma zan daure mu ga mun matse iyanan ɗin za mu tsaya, sai mu tattauna akan aƙidun da kuma wuraren da ya saba wa hadisai. Duk da dai matsalolin na hango suna da tsawo da yawa wasu daga ciki, kowanne kuma akwai buƙatar mu ba da misali, saboda wasu suna da tasiri hatta a zamaninmu kuma hatta a ƙasarmu. Akwai waɗanda ra'ayoyinmu da suka shigo mana sakamakon rubuce-rubucensa ne. Insha Allah za mu zo mu ji waɗannan abubuwa. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala ya ƙara tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Allah subhanahu ta'ala kuma ya ƙara ɗaukaka addininsa da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'awana anil hamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.